Wanda ya ba su kujerun da suke zaune a kai, shi muke yi wa aikin. Wallahi ina gaya muku, shi yasa harka wannan wanda kake gani, wallahi ba kowa Allah ke ba wadata yake taimakon addini ba. Da Allah ya sa ana yin haka, wallahi wannan bawan Allah da muke kuka gani mun taho wata tafiya da muka yi, wallahi ba ta wuce wata 2 ba ina jin. Wallahi da injin motar shi ya buga, wallahi da ƙara-ƙara, da ƙara-ƙara muka kasa sayan inji lokacin, wallahi gyara muka yi, wallahi tana hayaƙi tun daga wani gari muka tsaya, tana hayaƙi tun daga wani gari, a sunan garin ne na Jigawa nan muka tsaya, mota ta ci giya garin wannan ofisan Jigawa, tun a Jigawa har jihar Jigawa ne, da Dutse, Dutse, Dutse ne, a Dutse ne, wallahi tun daga Dutse ne, Birnin Kudu, sorry, Birnin Kudu, tun daga Birnin Kudu ita mota ta ma ba magana, ita dama ta, wallahi yadda ka san abun ya haɗu, wallahi ita kuma ta ci giya, nan muka bata muka taho tashi tana hayaƙi, bai wuce wata 2 baya ba, tana hayaƙi har muka zo garin nan, malaman nan shaida ne. Amma muna nan muna wannan gwagwarmaya, wani aboki na, aboki ne ba ɗan siyasa ba ne, ba ma ya siyasa, da shi muka biya ta ofis ɗin shi, ba da kuɗin shi aka sayi injin ba, bai san mota ta lalace, amma da ke Allah ya yi za a gyara injin. Ban taɓa roƙon shi ba tun da nake da shi, ban taɓa roƙon shi naira ba tun da Allah ya halicce ni. Abokina ne mai arziki ne, ban taɓa roƙon shi naira, haka kawai. Wallahi abokina ne, ba ɗan siyasa ba ne, baya siyasa, ana ce mai Baba Yonak. Haka kawai ya turo mana miliyan 1, haka kawai. Ku duba aikin Allah, ka cika san aikin wanda Allah zai ba iko ya hakan ba sai Allah na son shi wallahi. Wallahi idan ka ga haka yi ma hakan, ai Allah ne ke son ka kai. Wallahi haka kawai ya turo mana miliyan 1. Ba haka aka yi mana maka sai inji. Bai san ma ban ba shi labari ba, ban ce mai muna damuwa ba. Haka kawai ya kira muka yi waya da shi, ya ce ku turo account. Muka tura account ɗin, wallahi turo miliyan 1. Abin nufi mai arzikin ma sai wanda Allah ke so wallahi yake yi ma addini hidima. Haka kawai turo mana miliyan 1. To misali, amma yadda na yi harkar siyasa na gani, yadda 'yan siyasa ke lele da mu lokacin da muke waƙa. Alhaji yanzu nan da wa'azi ba, yawancin su ba abin da dame su da mu. Ɗaiɗaikun su ne wanda suke dama su yi hulɗa da mu yanzu. Wani ofis ɗin sama ba ruwan shi da kai. Amma me, wallahi ban damu ba. Kuma ni daɗi nake ji yanzu, rayuwa ta ma hankali na fi kwanciya akan da. Ba ni da damuwa akan haka, domin na tabbatar da mai aiki nake da Allah. Kuma Allah na ba mu gudu, kuma Allah bai bari na wahalta ba. Duk wannan abin da ake ciki ban koma baya yadda wasu ke tunani ba, a hakan alhamdulillah. To amma a hidimta ma hidimar tamu wadda muke tafiya da ita. Ina da sana'o'in da nake yi, ko su za su iya riƙe iyalina. Amma ita hidimar ita muke buƙatar a samu gudunmuwa a taimaka mata. Ga wanda Allah ya ba iko, to wannan su ne matsalolin da muke fuskanta da abubuwan da muke gani da kuma abubuwan da muke fuskanta a baya. Kamar yadda na taɓa faɗa a baya, idan na ga malam kai tam yayi kaɗan, ku ƙara minti 5 da Allah zan so. A baya idan na ga malamai suna neman gudunmuwa, har da ni ake gudunmuwa, sun ce kai malaman nan 'yan neman kuɗi ne. Wallahi da na shigo da da'awa na ga yadda da'awa ke cin kuɗi kamar tinkiya ta samu dusa, sai na ce okay, abin haka yake, to abin ashe da kuɗi. Wallahi harkar da'awa da harkar kowace irin harka ta da'awa da ka sani, wallahi sai da kuɗi take tafiya. Talakawa muna godiya a gare ku, wallahi wannan naira 100 har naira 200 ga malam nan wani na sawa, wallahi ƙarfin wannan da'awar ita ce. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka. To kan karkare ni na ga alamun fastocin nan anya za su zo kuwa? Eh, sun zo. A buga wayar su tukunna, ina son magana da ni saboda ai su suka yi ta ihun cewa ba tafiya. Ƙarfe nawa muka yi da su? Sun ce kafin 10 suna nan. Ƙara buga wayar fasto saboda ka a ce mu ne su suka haɗa debate ɗin nan. Su suka ce a yi shi. Kuma yanzu saboda ka a ce mun guje ma debate. Abinda magana ta gaskiya shine dan kar a zo ko su yi magana ko mun guje ma debate. Wannan debate ɗin su suka haɗa suka ce a yi shi. Bari zan kira wayar wannan fasto saboda kar gaba wata ran ya bidiyo ya ce an haɗa debate ɗin mu muka gudu. Eh, ai gaskiya ne.
Rin ƙara kiran layinsa guda biyu ne nan gurin. To, lambar dari switch off. To, aniwa ta ce ba mai ƙarar irin abin nan ba ce, bari kira ɗaya layin. Ai gaskiya ne, ai abu ne wanda aka shirya kuma aka sanarwa duniya. Su ma sun sanarwa duniya, mun sanarwa duniya za a yi, bai kamata wani ya disappointing ba. Yau in dai ba mutum na da shakku da addinin shi ba ne. Duk wanda ba ya shakku da addinin sa, kaga su 15 ne ma mu biyu. Lambar daɗi switch off. Abinda muka yi da su to dan uwa leader, ko bari ka rufe magana, kai magana shi.
Eh, ba da wasu.
Dan ya
Akwai Kiristoci a
gashi nan.
Ina na ba da
Ya sa an gayyace har da Kiristoci da sun zo.
Kawai ba zai zo ba. Ni ba tun da yawa haka yake za mu bari za mu program kawai na yi so wanda Kiristoci wanda zai
To yanzu kafin ma na sha kai zo.
Za mu yi program.
Eh, bari in bayani.
Wanda yake so ya faɗa.
Eh, bari in ƙara, bari in yi bayani. A duk ɗaya ne da wannan mic ɗin. Na ji kamar wannan tafi ƙara. A don wannan tafi ƙara. Yawa. A kamar yadda muka yi magana jama'a, a Pastor Kenneth, na san zaka ga wannan bidiyo. Kamar yadda muka yi magana, ba cin fuska ba ne, ba cin fuska ba ne. Yanzu a masallacin yanzu ga Kiristoci sun shigo, ga musulmai sun zo. Yadda kuka yi alkawari, muka yi alkawari da ku za mu zo a yi wannan tattaunawa, mu ba mu karya alkawari ba, duniya tana kallo. Kuma mun yi magana, ka ce fastoci mutum 10 za ku zo, ka ƙara mutum biyar daga makarantar koyarwa ta Kiristoci. Muka ce mun yadda, kuka zama mutum 15. Saboda yanzu wannan bidiyo ya zama shaida a gare ka da ‘yan uwanka, kai Pastor Kenneth, kai ka sa aka sa wannan debate, kuma ka ce za ka zo da fastoci mutum 10, muka yadda, ka ce ku 15, duk muka amince. To kila ka faɗi 15 ne don in ce ba mu yadda ba ma kenan. To an yi da kai, ka ce ƙarfe 10 kuna wurin taron nan, yanzu gashi ana neman ƙarfe nawa? 11 ta yi, 12 da minti 15. Ina so a wannan recording ya zama shaida, dan kar gaba ka zo ka yi bidiyo ka ce ka kira mu debate mun ki. Kai ka sa debate, kai ka zaɓi yadda za a yi, kuma mun zo, an zo, yanzu za mu zo mun zo gurin wannan filin debate, ko kai ma an hana ka zuwa ne? Shi ne tambaya ta gaskiya. Duk mutumin da baya tsoron kare addinin shi, baya da shakku akan addinin shi, ba zai ji tsoron tattaunawa ba. Yanzu dai Pastor Kenneth, kai ne shugaba. In ji Ashaka ya ce man of God. So man of God, ga ka tara mu, ga Kiristoci a cikin wannan guri, ga musulmai a cikin wannan guri, ka kashe wayoyinka duka gaba ɗaya da za mu same ka. Kuma abin da muka yi tun ƙarfe 8, ka ce ga kunan kun taho, ƙarfe 10 za mu fara wannan abin. Ga mu yanzu ana magana ƙarfe 12 da motsi, ba mu ji ɗuriyarka ba. To idan muka ƙare wannan program ba ka zo ba, kada ka zo ka yi bidiyo ka ce tak ka kira debate an ƙi. Domin kai ka kira wannan debate ɗin, ba mu muka kira ba. Ka sani, Pastor Kenneth, kai ka haɗa wannan debate, ba mu muka haɗa shi ba. Kuma yanzu a ka ƙi ka zo. To gaskiyar magana shine wannan recording za mu aje shi a zaman shaida. Ga Kiristoci a gurin nan sun zo, ga musulmai a gurin nan sun zo. Yanzu abin da muka yi magana ba za a fasa shi ba. A shi Ashaka yanzu zai yi a bayani akan allantakan Yesu ko ba allantakan Yesu ba. Kuma Kiristoci kuna da dama ku yi tambaya, tunda fastocin yawa wanda bai da Bible, kowane iri kake karanta a duniya, duk denomination ɗin da kake bi akwai irin Bible ɗinka a nan. Ka zo idan kana da tambaya ka yi. Yanzu dole za mu ba a Ashaka dama shi ya ɗora, tunda muna ta yin haka ne muna zaton za su zo.
Same mu mu tattauna. To gaskiya tunda aka yi 12 nan ba zo ba, kuma waya a kashe, to gaskiya babu alama zuwan su. Kuma duniya ta sani, ba mu ne muka ƙirƙiri wannan zama ba. Pastor Kenneth ya ƙirƙiri wannan, ya ce muna shiga ƙauyaku muna cewa mutane Yesu ba Allah ba ne. Zai yi maganin wannan abu, domin kuri na ma ki faɗan abubuwan da ya faɗa. Kuri yayi sai ya tabbatar wa da duniya Yesu Allah ne a haɗa debate. Kuma an haɗa, ya ƙirga fastocin da zai zo da su 10, ya zo ya ce 15, duk mun yadda. Yanzu bai zo ba. Shi ya ba da yadda za a yi kuma bai zo ba. Don haka mu a wannan abu ba mu da laifi, ba ma jin kunya ko tsoron kare addinin mu a duk inda za a gayyace mu, a duk inda aka ce mu zo. Kuma ina so ku sani, wannan masallaci da wannan guri ma shi ya zaɓa, dan dacewa ma biye a masallacin Sink ne sunan garin ko Sink, da ya ce daga baya aka yi magana ya ce mu dawo nan ɗin, kuma ya ba da location ya ce a yi a nan, saboda shi so yake tabbatar wa musulmai cewar Yesu Allah ne, ya tabbatar wa Kiristoci cewa Yesu Allah ne da hujja da littafi. Duk wannan kurin ya yi shi, ina da shi. To yau kuma a ce kuma kai da ka kirkiri abin, kai kuma da ka sa a zo a yi wannan zama, kuma ka kashe wayoyinka kuma ka ƙi zuwa, ka ba mu condition, duk condition ɗin da ka ba mu mun bi. Ka ba mu condition na fasto 10, mun bi. Ka ba mu condition za ka ƙaro fastoci daga makarantar koyarwa ta Christianity mutum biyar, mun bi, mun aminta. Fasto Kenneth, baka zo ba. Da haka maganar daga yau ka ƙara kurin cewar muna ƙarya, muna yawo muna cewa Yesu ba Allah ba ne ba, to ka ba ka da hujjar yin wannan magana, domin kai ka ƙirƙiri wannan abin, ka ƙi zuwa ka kare addininka. Yanzu ga Kiristoci nan a cikin gurin nan, ga musulmai. Dama abu ne na muka yi na tattaunawa ta zaman lafiya, ba da tashi hankali ba. A Ashaka zai hau zai yi bayani. Duk mai tambaya, ga Ashaka nan, ka zo ka tako har nan, ka ji ba wani abu.
Ko muna
Duk musulman nan za su baka kariya yanda kuke dama abokan zama ne, kuna zaune lafiya tsakaninku. Duk tambayar da za ka yi, babu wanda ya isa ya maka wata magana a kai. Eh? Ko harara ba zai maka. Duk tambayar da ka gan za ka yi, kana da damar ka yi ta a gurin nan, ka zo ka yi ta. Ga Ashaka nan, ga yanzu Ashaka zai a shi abu na to malamin su.
A tarbi Malam Haruna Yusuf Baban Chinedu Celebrity. Allah ya kara rayuwar albarka. Allah ya dora wa asiri duniya da lahira. Malam ya sake amfani da toci ya haska mana. Kafin ɗan uwa Malam Adam Aminu Ashaka Young Scholar, wanda ya yarda bindiga ya kama aikin dawa Alƙur'ani da bari ya hau. Kafin ɗan uwa Malam Adam Ahmadu ya mana bayani akan wata na ya Muslim Youth for Peace and Awareness Forum, wanda tana da membobi da kuma wayannan bayan Allah da suka zo garin nan da kuma lunguna da sako da suke shiga. Ƙungiyar za ta ce a je wuri kaza, akwai al'umma da suke bautar dodo waɗanda su musulunta, a je a sake karantar da su, a sake tunatar da su game da addini. Sannan menene waɗannan al'umma suke buƙata? Ko sallar nan mun gani a ƙauyukan da suka ya kai sallah da su, ana raba kayan abun nan sutura da ƴan uwa talakawa suka taimaka. Sannan akwai hotuna da bidiyo da ba shi na ma na da dola na wayannan mutane da suke buƙatar masallaci. Sarki ya ba da dama, mai hakimi wannan gari na masu bautar dodo ya ba da dama na masallaci, za a gina musu masallaci.
Da ake sallah. To ba ya shifting ne lokacin sallan ba, dole na yin sallah ƙarfe 1.
Sannan Masallaci ana so ba da su karantar da su addini.
Ya yi shifting ne lokacin sallah.
Akwai form na ƙungiya na Muslim Youth for Peace and Awareness Forum na
Tunda ƴan uwa Kiristoci sun zo, har ne suka yi disappointed, a gane ya ɗan yi shifting ɗin lokacin sallan mu program na kumfara, in Allah ya sa akwai a cikin su.
Registration form Da kuma taimako da za a bayar haka wani yan uwa wanda ƙungiyar suka samu suka shiga unguwannin su, wanda wani irin kafin nan ba wata nawa za ta iya bayarwa.
Shi ne abin ce.
Wannan ƙungiya tana ƙoƙari wurin musuluntarwa, sannan ita musuluntar da accommodating Waɗanda suka musulunta, ya za a yi a kula da su, sannan da auren ga abin da ya sai a gefe na malam. Allah ya kara ma rayuwanka albarka. Kafin malam ya yi magana bawan Allah da ya ba ku 5,000, sannan da Allah ya nuna masa kuma ya siya ƙungiyar mota, siyara sabuwa, ya ba da fili na musamman domin akwai pastor da suke musulunta da wasu 'yan uwa musulma maza da mata. In muka tashi domin koya musu addini, sai mu ce to ya za a yi su tafi center na Sanata Shehu Buba a Bauchi. Muna addu'a Allah ya kara ma wannan sanata, Allah ya kara ma rayuwarsa albarka. Ga ɗan uwa wannan Anas shi ma ya yi wannan center ya dawo. Idan kuma aka karantar da su kuma a ba su jari. To wannan bawan Allah da ya siya wa mai mota, ya ce yana so ya gina wannan center ɗin nan a nan garin Jalingo. Dole kai ma ka ba da ba Allah ba da sarki ba da ikon taimakawa. Ga kwafin nan za a raba lokacin da ɗan uwa ya kamata da ke nasiha sai a to ƙarfe ya ake sallah, aka ce imam ya ƙara mana minti 30. Dan uwa Allah ya kai Allah ya ƙara mana rayuwar ka albarka. Dan uwa ya ƙara shaka zai yi bayani har yanzu nan ɗin da aka yi alƙawarin ba a yi ba. Wataƙila zai ƙara bayani, fasto bai zo ba, layinsa kuma baya tafiya. Sannan akwai yan uwa kiristoci wataƙila suna nan nan. Idan ka da wani tambaya kamar yadda ya faɗa, za ka iya zuwa ka zo ka yi. Malam Adam, Allah ya taimake ka. Na yanzu ake na da gari da na yi magana Pastor Musa yana nan, wanda shi ma musulunta ya yi. Pastor Musa, akwai Musa Kunawa, to akwai Abdulkadir, wanda evangelist ne, akwai Pastor Zakari, wanda evangelist ne, suna cikin addinin Kiristiyaniti da su ake dawa, amma Allah madaukakin sarki dai ba su kada addinin musulunci. Ga Pastor Musa na da irin shi na ka sare da ruwa ka sare shi wai saboda ya ta addinin musulunci waje zai yi jihadi kan sai da Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta masa. Ba su kai ya wani gidansa aka aka da gida ba su ne ga shi nan ke gida a kan kuma shi wani abu da zai ba ku mamaki, bayan ya musulunta dan ba su ne wani dama ne ta ƙoƙari ba a shi ba shi kalma. Bayan ya musulunta, matarsa ma ya yi ta dawa, ya ta dawa, ita ma ta musulunta. Da ta musulunta abin da ita a cikin specialist, matar nan ta mutu, ina ganin jini na kuma an sa mata a jikinta ta mutu. Kuma duk da yana kan da cikin taimakon Allah ta samu ta kalmar shahada, ta kalmar shahada. Allah ya gafarta mata, Allah ya tabbatar da mu da ku duka cikin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawai yana ta yawo in kuwa a duba sai a cika a dawo masa insha Allah ta'ala. Idan matayi za a kira ka nawa kasa za ka taimaka.